Nasiha ne, ɗan uwa, ka kula, mafi yawan zunubanka daga harshenka suke zuwa. Don haka mu tsaftace maganar mu kafin mu furta, mu kuma san me za mu furta a kowane lokaci. Ka ɗabi'antu da halaye masu kyawu, su ne mabuɗin alherin ɗan adam duniya da lahira. Mu kyautata alaƙa da juna, mu so juna, mu yafe wa juna, mu taimaki juna, mu faɗa wa juna gaskiya don Allah. Duniya ana aiki, ana tuba kuma za a mutu. Lahira ba a aiki, ba tuba kuma ba a mutuwa. Mala'ikan mutuwa kullum sai ya kalle ka sau 360 ya gani ko lokacin ka yayi, yana jiran umarni daga Ubangijinka ya wuce da kai. Kada ka bari ya yi maka duba na ƙarshe a lokacin da kake aikata ɓarna har ya zare ranka. Me kake da shi da za ka ce wa Ubangijinka? Tsayuwa da gaskiya a kanta baya hana a sha wuya, sai dai yana hana a ji kunya. Mafi girman amanar da ke wuyan mu ta 'ya'yanmu ita ce tarbiyya, addini, daga ita sai ilimin addini. Komai da komai yana bayan waɗannan. Ɗan uwa, kar ka zama masoyin celebrities wanda ba su san kana doron ƙasa ba. Ka zama masoyin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ya kuka a kanka sama da shekara 1000. Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu, ka cika mana zuciyarmu da ƙaunar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Barkamu da safiya, masoyanmu.